Wannan baiwa Allah da kuke gani ta sama na, lokacin tana yin ƙira'a, kenan a daidai lokacin da take karanta ayar da take magana akan cewa dukkanin rai sai ta ɗanɗana mutuwa, kuma ga Allah za a koma baki ɗaya. Inda a daidai wannan gabar ta faɗi, wani ɓangaren sun ce ta mutu, wani ɓangaren kuma sun ce tana raye. Amma na fi gaskata cewa tana raye, sakamakon akwai waɗanda ne magana da su sun tabbatar mun cewa wannan abu ya faru ne a jihar Sokoto. Inda a halin yanzu an ce matan nan dai tana raye. Saboda haka bidiyon da na yi posting ɗazu incomplete ɗin ne, ba complete ɗin bidiyon da na yi ba ne. Kuma wannan abu ya faru ne kusan wata 2 baya kenan za mu ce. Saboda haka a ƙarshe, duk da tana raye, hakan ba zai hana mu daɗa jan hankali ga wasu 'yan uwa ba. Dukkaninmu masu laifi ne, kuma ba mu san a wace gaba za mu mutu ba, iza aikin alkhairi ko kuma saɓanin haka. Muna fatan Allah Subhanahu wataala ya karɓi rayuwarmu yayin da muke gudanar da aikin alkhairi. Sannan kuma samun labarin cewa waccan baiwa Allah tana raye kada ya baka dama ko ta gaba da zaka ci gaba da sharholiyarka, ka dinga tunanin cewa Allah ba zai iya ɗaukar ranka a kowace gaba ba. Wannan shine babban kuskuren da zaka yi. Wanda yake yawan tuna mutuwa, imani yana ƙara zuwa masa, kuma yana sa shi ya rage aikata wasu abubuwan na ba daidai ba. Baya ga haka kuma yana ɗaya daga cikin mutanen kirki da ake sa musu ran cewar shiriya tana tare da su. Saboda haka a ƙarshen babban fata na da kuma buri na tattare da 'yan uwana musulmi baki ɗaya, Ubangiji Allah ya karɓi rayuwarmu a hanyar da ta dace. Kada mu zo mu yi mutuwar da ba ita ake da buƙata ba a addinance, domin babu wadda Allah yake so ya mutuwa ta hanya mara kyau. Wanne yasa ya saukar da shiriya. Allah ya datar da mu.